والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعطي وارتائه بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Litinin 22 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 6 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2023. Muna wannan gari mai albarka mai suna Nasara, mai nunin da sadun da ra'u, kuma ga shi yau ranar nasara ce. Wannan nasarori muna roƙon Allah ya tabbatar mana da irin waɗannan nasarori. Waɗannan wato jaura da muke yi gurare da yawa, to daga wannan garin ne muka samu iktibasi na maulidi, kuma kusan wurare da yawa sun dosani irin wannan ta wannan nahiya. Saboda haka a wannan gari mai albarka muna fatan Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkan rayuwarmu. Muna mara balale da manyan malamai da suka zo wannan wurin, limamai da na'ibai da mukaddamai da muridai iri na gaba ɗayansu, kowa da sunansa, domin Allah ya san shi, manzon Allah ya san shi. Saboda haka muna muku godiya. Kuma Baitul Ahmad muke karantawa a wannan guri, amma a cikin wasu wuraren maulidai mun ɗan taɓo daga cikin wato tarihi na Sayyidina Rasulullahi, musamman mun shiga cikin makarimul akhlaq nasa, mun yi bayanai, kuma mun shiga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah. Ko jiya a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, idan ba a manta ba, mun ɗan taɓa kaɗan daga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah. Yana da kyau nan ɗan ma mu ɗan taɓo wani abu, mu ji irin gwalagwalan kalmomin Annabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana magana a taƙaice, amma taƙaitacciyar magana da ta cika duniya kuma ta cika lahira, kuma ba za a san ƙarshen ta ba. Amma kafin mu zo nan, zan ɗan yi baitoci na diwani, saboda wurare da yawa ba a taɓa diwani. Za mu taɓa diwani insha Allah. A taƙaice muna neman ɗan uwa za su mana amshi, za mu ɗan yi baitoci da mu Shehu Islami wasu adatar anami mu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yarda gare shi. A baitin da za mu karanta hani Ali Ibrahima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah.
Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
Allah ja'altuka ya khayral anami safira wa kulla zamanin qad araka musira.
Allah la ilaha illallah
Allah Allah la ilaha illallah بكفيك المتجد الرحمن ومسرور بالروح لم يكن نكيرا.
Allah. Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله وأنت حبيب الله والملك ملكه أراك أمينا للإله وزيرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله برهام على الأرض باليتلال فلم يأك يا من سواك أميرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله يزيد وأماني والأدبت ببابه هدى أدوم الأرض حسيرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله فأيا سير لك بالزمان ما علم الكلاب بريرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
وحب رسول الله ظلم ولا واثنان نرى للمحبين سيرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله فقلت إلى المنتهى مدينة جوابي وسدودنا كثيرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah.
الله ومن ليس وزاد المبرر والغنى وذاك لحول الله نعم نسيرا.
Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah.
Wanda sai da suna da wani cikin waɗannan baitoci wanda dai ba fassarawa duka za a yi ba kamar yadda muke jiya, ya ce ja'altuka ya khairal anami safira, ya khairal anami, ya biyayyen halittu gaba ɗaya, biyayyen halittu gaba ɗaya. To wani amshi da muke cewa biyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Biyayyen halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
ذكرت رسول الله باها من كذا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
وعلي عن الأعوى وأمري نفلا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
ذكرت نبي الأنبياء المبين.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
يكون أمين منه يدرك هكذا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
ذكرت الذي لم أنساه الدار إلا أنا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
به حالة لم تولي للخير منفذا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
وما قادر للعبد إلا محمد.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
وما إن يرى الراقي سواه ولا كلا.
Yayan halitta kaf Mahmudu na Allah ne.
Wata ƙabiya ce da an tuka ya khairar anami safira, ya khairar anami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya biyayyen halitta.
Ja'altuka, na sanya ka safiran, ambasada, kai ne wakilin da zai je ofishinka, shine safir, ambasada kenan. Wa kulla zamanin, a kowane zamani, kada araka mujiran, kai ne mai tsamarwa ya Rasulullah. Bi kaffayka ribul khalqi turan wa khusuhu wa ghayruka lam yalqu ladayhi naqira. Bi kaffayka ribul khalqi, ribar halitta gaba ɗayanta ya Rasulullahi, bi kaffaika, tana tafin hannunka. Wanda yake so ya samu riba duniya da lahira, ya rugo ya tafi fadar manzon Allah. Duk wani wanda ya ɗaukaka ya kai gaci, kada ana ambatansa, ambato ya wanzu, to ya tattara kayansa ne kacokan ya je ya tare a fadar manzon Allah. Ba a taɓa tarewa a fadar manzon Allah a ce ba a samu buri ba, ba a taɓa yi ba. Ballantana kai a fara a kanka, in dai ka tattaro kanka ka haɗu da annabi, to za ka yi albarka. Shi ne duka faika rubuwar kalbi durra, gaba ɗaya ribar halitta tana hannunka ya Rasulullahi. Kuma shehu ya ce wa husuru, har asaran ma, har asara daga annabi ake samun asara in dai an ƙi shi. Tun wanda ya adawa da annabi to ɗan asara ne, kuma shi asara ne, ɗan asara, jikan asara, tattaɓa kunnen asara, ɗin asara. Shi ne wa husuru. Duk wanda ya taɓa annabi da mummunan manufa to ya yi asara. Wanda ya ruka wani ka ya Rasulallah lam yurfu ladayhi naqira, ba a samun daidai da farin bawon nan na jikin ƙwallon dabino, shine da kilu fatilu, zaren cikin ƙwallon dabinon da ake zarewa. Ƙwallon dabino ai bari ne a haɗe ko? To fatilu wannan shine zaren ciki, amma da kilu bawon farin ƙwallon, shi ƙwallon akwai sa'a a jikinsa, wata leda leda, shine da kilu. Shi Ibrahim ya ce to a wajen wani ka ya Rasulullahi, wallahi duk wanda yake neman ƙahon kare ya wahala. In dai ya tafi neman wani abu a gurin wani ka, wallahi babu abin da yake tokan Allah annabi ya dankawa. Habaka ilahi ma ya futu maƙala, Ubangiji na ya baka abin da ya wuce faɗi faɗi ya faɗi ya Rasulullahi. Saboda haka mu taru mu koma fadar manzon Allah. Walau annahum yawma lamu anfusahum ja'uka wa sawwaru Allah واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Allah dai annabi ya baiwa, wanda yake kauce-kauce to ba zai samu zuwa gurin Allah duk ta inda ba waye. Sabilu salami fi ittifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Shehu ya ce wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka min ilahi wazira. Wa anta habibullah, ka Rasulullahi kai ne masoyin Allah, kuma tun da kai ne masoyin Allah, wal mulku mulkuhu, mulki na Allah ne, tunda mulki na Allah ne sai wanda ya ba, to ya ba ka ya Rasulullahi. Araka aminan, na ganka amintaccen Allah ne, waziran lil ilahi, kuma wanda Allah ya naɗa shi ya bashi, in ka zo ya baka Allah ne ya baka, in annabi ya hana ka Allah ne ya hana ka, in annabi iya yarda da kai Allah ya yarda da kai, in annabi ya hannu da kai Allah ya hannu da kai, in annabi ya jiba Allah ne ya jiba, in ka amsa kiran manzon Allah ka ce amsa kiran Allah. Duk wannan Qur'ani ne ya faɗa. Wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Inna alladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah inna yubayyi'una aydihim. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sauran malamai ya yi zai ba fasara Qur'ani. To tun da kwana fahimci haka, wa anta habibul lahi wal mulku mulku, kai ne masoyin Allah, mulkin Allah ne, a raka ni da lillahi wazira, na yanka mutaccen Allah kuma wakilin Allah. Fa barhama hadal abdu, to barhama wannan bawa bil hukmi la ilmi ba da wani ba ga ba ga gurin ba wata ne kanka mu yana kasa. A fa barhama hadal abdu, barhama wannan bawa la'idin bil hukmi, na ɗanfare da wato amara kayan Rasulullahi, shi ne hikimu, amara kenan za mu fassara ta, amma hikimu asalinta maɗaurin lawurje, maɗaurin lawurje, maɗaurin zariya, maɗaurin zariya shi ne hikimu. Zariya ba zariya ba, akwai zariya, akwai zariya, akwai lawurje. In bahaushen bai Kano bai gane ba, mai tazuge wanda da abu ɗaya ne, lawurje, zariya, ba wani Kano ba ce ko sun ɗauki wata, amma asalinsa a Kano mai tazuge shi ne maɗaurin mai tazuge. Allah ya raba su da sharrin mai tazuge. Ai wani mawaƙi ya yi masa waƙa, ya ce Allah ya raba su da sharrin mai tazuge, ka zo gurin fitsari ya kulle. Haka ya faɗa yi. To, saboda haka Shehu Islam ya ce ni da na fahimci cewa manzon Allah na Allah ne, wakilin Allah ne, sai na ɗanfare annabi na riƙe shi, wallahi bari ne za a raba da annabi ba. Duk wanda ya raba ka da annabi ya cuce ka. Saboda haka ya ce da ya koyi ya iya na fake da hikimu wurin madori falam ya kuwa fita min suwa kamira. To tun da haka ne ni ban hama tun da na riƙe annabi ba zan ji tsoron wani sarki ba, ba zan ji tsoron wani mai tinne ba, ba zan ji tsoron wani ranka ya daɗe ba. Yazidu amani, wallahi kullum zaman lafiya ta ƙaruwa yake, sai lafiya, sai ƙarin lafiya. Yazidu amani, aminci na yana ta ƙaruwa kullum. Kamar ka tambaye da wa'ayin yaushe, sai ce mul a kafi bibani, tunda na zo na dukuma shi ne itikari, tunda na zo na dukuma ƙofar annabi. Dama a wani baiti can yana ce ma a kamtu ala babin nabiyyi Muhammad wa man fatani lam qulfa min zaka a asibu. Yace a kamtu ala babin nabiyyi Muhammad, wallahi na dukuma a ƙofar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man fatani, wanda duk ya kubuce min ya ce ba shi ba ni, to na rana da shi, kowa ta kansa. Shi ne wa man fatani. Idan ka sami annabi, don wasu mutane sun ce ba kai ba su, sun yi ta banza, in ka tura fitarka, kowa ta kansa. A kan ala babin nabi Muhammad wa man fata ne lam ulfa min zaka asib. Duk wanda ya ce ba shi ba ni tun da na samu zara to na ruwa ba ruwa na, kowa ta kansa. Mahaukaci ya bai wasa da kaya ga ita, kowa ta kansa. So aka ce wa ba ta ne lam ulfa min zaka asib, ni ba nan da ba. Kuma ya ce bai ka tsara a kawamu. Idan na ga mutane sun fi da kuɗi ko sun fi da gidaje ko motoci ko sutura ko wani abu, sai yi fi su da ambatan annabi. Wani ka sana ga uku sauran sai fi su da annabi. In mutane sun zama alakumar takasur hatta da tuba maqabir kalla sai wata ne wajen su uku sauran biyu kawai iya yin faƙi na ba su wani. Sai da sayarwa ta a cikin annabi ne, a nan kuma kuɗi take, a nan riba take. Shi sa a nan ya ce yazidu amani, wallahi aminci na yana karuwa mu a kan tibarihi tunda na dukuma a ƙofar manzon Allah. Rukunta a duniya wai barazanan maki, sai mun ma kaza, wallahi sai mun ma kaza, sai mun tare ka, sai mun jefe ka, sai mun ma mai kulumboto, sai mun ma yasa mai barkono ne, sai mun ma mai kaza. A'a, rukunta a duniya wallahi rubutun maki da za a rawa ina kallon sasiran a banza. Haka zai shi. Wannan zaman Shajja'a ka yake zaburar da kai akan abin da ake samu a wurin nan. Kai kana ganin a banza Kano ta gagara? Annabi zai kama. Annabi suka kama da salati da taslimi da ambato da kirari. To haka dukkan wanda zai ma barazana mata kan da a wurin manzon Allah za ka abin zai zo wuce a banza. Ji Shehu Ibrahim.
Yes.
Kuma haka yake. Rubu da abin da ya arabu duk rubutun mai rubutu na barazana sun kai shi hasiran a banza. Man gare ko? Haka za su kace tun da ba wani kitse za a yi da shi ko kaki ne. In ya yi ɓulɓul a banza man kare ko a banza talaka ya girma sarki. Ai ko suna faɗa haka Hausa ko? Ko a banza an yi wa kaza sarki. Ka san saka tashi wata. Duk suna faɗar wannan. Saboda haka Shehu Ibrahim ya riga ya ba mu laƙani. Annabi ake kama a gagara. Ya ce ina kallon mai barazana a banza. Sai ya ce fa har ya kashe mugun da za ka bi da sama. Wannan ba masu ƙwanƙwashe, masu cutar da faida, masu cutar da kaza, ɗora aikarai da a banza. Sai ya ce fa har ya kashe mugun da za ka bi da sama ne ba halima da nuna kira bi barira. To ya kawo misali, ya tambaya akan misali. Abin da baitin nan yake ne, ya ce wai jama'a tambaye ku, ji Shehu, kaskon rana, ranar da ta fito 12 ko ƙarfe 1 lokacin bazara, da zafi ko ba zafi? Da zafi. Sai wani kare, makahon kare, mara lafiya na kare, kuma ɗaurarren kare a ɗaure a sasari a cikin turke, gashi makaho, gashi mara lafiya, sai yake wa kaskon rana haushi. Haushi yake mata ta faɗo. Shi ne misali da Shehu ya ce a nan. Fa hal ya khashiya nuhu da zaka bi da sama nubahan lima galul kilabi bariya. Wai magalulul kilabi, kare wanda aka sa masa hukumi, bariran mara lafiya baya gani. Fa hal ya khashiya nuhu, shin kaskon rana zai ji tsoronsa lada ka bi sama, kaskon rana da yake sama sai ji tsoron nubahan haushin kare? To haka tafarkin bayan Allah suke. Duk masu sharri su ta sharri, ba abin da zai rage tafarkin bayan Allah. Masu sharri su ta sharri, ba abin da zai rage tafarkin manzon Allah. Ai ya buga mana misali a cikin wani wannan ne, ya ce misalin waɗanda suke zagi a bayan Allah ko jihadi na manzon Allah suke aibatawa, to misalin su fa kamar sauro ne, ya zo ya samu dutse, kafaffen dutse kamar dutsen Uhud, ko a nan Kano ka ce dutsen Dala ko dutsen Goron Dutse, in a nan nahiyar kake ko dutsen Fanisau ko dutsen Buji ko dutsen Bankaura. Ko ba su ba ne? Ai akwai dutsen Buji, akwai dutsen Bankaura, akwai dutsen Fanisau. To sauro ya zo yana busa dutsen Bujin, so yake wai ya ciccike dutsen Bujin. Sauro dai a sauro. Eh? Sauro dai a sauro ce zai ciccike dutsen Bujin. Zai yiwu? Ba ka tafi bayan Allah yake. Ka daidai wani tun nan makarantar boli ta ishe ka. Tun yaushe yake aiki? Yau a Rabiu Sani muke 22. To za a shiga a jami'a da goma, juma'a da daga nan sai azumi za mu je da goma. Sai mu ɗau wani.
Hau ka tafi.
To kaga shi kenan abin na Allah ne. Idan aka gaya maka annabi ya yarda da abu, Allah ya yarda da shi, to don wani bai yarda ba sai ne. A banza, don wani ya ce shi bai yarda ba, bai gamsu ba, sai ne. Mutum da ka je cikin gida ka ci ka ƙoshi, ka sha ruwa ka fito, kuma da aikin banza ai yunwa ke yi. Wai gori ke ma wai yunwa kake. Shin ina ruwanka da maganarsa? To shi ne abin da Shehu Ibrahim ke faɗa. Fa ya kashe mu da za ka bi sama, nubahan lima galuna kirani barira. Shehu zai yi mana dai ko ce zai yi mana sai ya ce kai bari mu ga mu gaskiya. Wa hubbu Rasulillahi, ƙaunar manzon Allah, birru ita ce ganima, wa rahatun hutu ne, wa hisnun kuma wallahi da ilimi. In dai ka narke a Annabi Muhammadu, tun mai sharri sai ya sharri kuma ya maka.
Gaske.
Nan gani nan bai. Farar Tumfafiya.
Tumfafiya.
Ba bar tumfafiya ba, ma a je ɗan jaridu masu koya Hausa. Wannan gani nan bai farar tumfafiya.
Ba farar tumfafiya ba da ku yan jaridu, farar tumfafiya, saboda ɗan adam yana cin fara, yana soyawa, yana gasawa, amma ta tumfafiya duk wanda ya ci zai san ya ci fara ce. Fara, eh, fara nan gani nan bari farar tumfafiya. Wasu sun canja dai a yanzu ana yi mata karin magana da wannan nan bari nan gani nan bari da maman maiya. To ya ke ne. To haka ne. Abin da ya sa muke da wannan tuntuna al'umma suke bibiyar karatuka, suna ɗaukar irin waɗannan kalmomi na Hausa. Saboda yawa wasu Hausawa ne. Wasu abubuwan da yawa za ka je an sa abu na gasa a wasu sai kawai ana ta rubutu. Wai ko Rasulullahi kun maratu wai shi ne arawo. Ina kallon soyayyar manzon Allah, soyayyar manzon Allah hisu hisu, soyayyar manzon Allah hisu hisu, soyayyar manzon Allah hisu tsari ne masira wanda take zama makoma ne muhibbi ga masoyin manzon Allah. Saboda haka take tsira da Mustafa wa madiyahu ne yanzu kawai tun da na ga haka kuma na gane haka, in ji wa, in ji Shehu Ibrahim. Ni tun da haka ne wallahi takin soya da Mustafa, na riƙe soyayyar manzon Allah wa madihahu da yabansa. Me na riƙe shi? Jawabi shine an garma na wasaifi, ƙaunar annabi ita ce takobi na, walƙana ƙaunar annabi ita ce farfale na, wakafiya shine sirke na. Ƙaunar annabi ce dokin hawa na, wato uba uba da ake harba ɗin nan, in ka fake a cikin ƙaunar annabi Allah ba za ka rabu ba. Shine an garma na, wato shine igwa igwa ko nukiliya na, ko makaman nan na uranium. Wasaifi shine takobi na, abin harbawa ta, walƙana da kwalkwali na, wakafiya da sirke na. Wa zai jaishu, wannan rundunar yaban annabi shine runduna ta, wazzadul muballighu lil muna, kuma shine guzuri na wanda zai kai ni muradi na. Walaka ta ga yaban annabi da ƙaunar annabi la amrul lahi, na rantse da Allah, ni'ima nasira, madalla da mai taimako soyayyar annabi. To alhamdulillah, tsaya nan gudun mintuna. Saboda haka annabi ake kamawa a gagara, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Za mu duba jawabi da kalmomi na manzon Allah. Jiya mun kwana, idan ba a manta ba, a unguwar Sani Abacha Santa, raba kuma unguwar da mu kwana a inda manzan Allah ya faɗi takaitacciyar kalma, ya ce albala'u muwakkalu bil nabi. An tuna? Sai ni wuce aya mu da ne. Wannan kalmar kaɗai ta je ka rayuwa. Albala'u muwakkalu bil nabi. Annabi ne ya faɗi wannan. La ilaha illallah. Annabi ya ce albala'u muwakkalu bil nabi. Duk bala'in da ga mutane suna cikin sa su suka yawo. Albala'u muwakkalu bil nabi. Bala'i da baki ake gayyato shi. Ai wallahi za a yi tsadar kaza, ai wallahi ana cikin bala'i, sai Allah ya ce to shi kenan. Tunda kun ce kuna cikin bala'i, to kuna ciki. Shi ne albala'u muwakkalu bil nabi. Wani yana tafiya, abin da zai faɗi zai faɗi zai faɗi sai faɗi ce dama tun da na zai faɗi. Kaji kai ka gayyato bala'i, kai ka gayyato, kai ka gayyato. Ai albala'u muwakkalu bil nabi. Akwai wani yaro yana nan, ba yaro bane yanzu ya girma, in ba bari kadiyar zai kasance. Wani yaro almajirinsa ko ɗalibinsa ya fara kyar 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 kyar, wai jifansa aka yi. Shi ma sai ya je addu'a, shi ma sai fara ƙandarewa. Don ba ɗalibu wal mudalibu yana nan, wala Allah da wanda ya fara ɗin da wanda ake wa ɗin. Ba tana su? Shikenan, shi ma da ya je shi ne addu'ar gashi malam, shi ma zai ware farfar farfar far. Sai aka yi ma ƙarfin shi lallan miƙe. Mu ba wani irin wannan nan sai ya miƙe. In ka gayyato ko a kasuwa ne, wallahi ina tunanin an jefa, an jefa.
In dai kana tunanin za ka yabu, to za ka yabu. In ka yarda, shikenan. Wa inna kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni. Me Allah ya ce? Fazaduhum rahaqa. Da Allah cikin wace sura wannan aya take? A cikin suratul jinni. Allah ne yake bada labarin Larabawa na jahiliya. Idan suke tafiya cikin daji, in suka je gurin kwalkwali ko fako ko dako ko kekuwa, da abu ɗaya ne. In suka je suka ga irin wannan, sai su Larabawan jahiliya sai ce, wallahi aljanu ku ne da ɗanɗanon mu, ba mu ne da ɗanɗanon ku ba, mun aje ƴaƴanmu amana, kar ku taɓa su. Sai kuma sai ka ji ga aljanu. Sai ce to ka tanadar mu bangi, bangi, ka tanadar mu bangi, ka tanadar mu ka akuya baka, ka tanadar mu bangi na akuya, ka tanadar mu tinkiya mai dola. Da zarar tinkiya ta mutu, shikenan sai mutum ya rage ai tinkiya nan ke ta mutu, kaza kaza. Da Allah ba yana cewa Alƙur'ani. Da mun ce bai law kana rijalun min al-ins. Da can akwai wasu mutane, wasu mazaje daga mutane, ya'uduna bi rijalin min al-jinn, suna ta neman aljanu, mazan aljanu, kar ku taɓa, fa zaduhum, sai su ƙara masa fantama. Duk da abin da ka taga shi ya gudu, in ya gudu ka samu ƙarfinsa. Saboda amma da zai tsaya, yanzu da rikakken muzuru za ka fito da daddare, ka ɗan kore ya gudu, sai ya ka zama namiji. Amma da za ka kore ya tsaya, kai ma zai a ranka. Ai da za ka kore shi, bai ki tafi, sai ya gudu, sai ka zama da kai namiji ne. Kaga dan ya ji tsoron ka ne ka samu fawa a kansa. Amma da za ka taga shi, sai ya tsaya, kai ma zai alaƙa. To shi ne abin da manzo Allah ke faɗa nan. Da abin da ka yarda ka gayyato shi, in dai ka gayyato shi, shikenan sai ya zo. Mun yi bayanin nan jiya wannan kalmar, bari mu ƙara ɗaya a cikin kalmomin Annabi. Ya ce, alhaya'u khairun kulluhu. Kunya gaba ɗayanta alheri. Kunya, amma banda kunya a addini, abinda baka san inna Allah la yastahi min al-haqi. In a addini ne kar ka ce kana jin kunya, amma kunya da ta ganin kar kai abun kunya, to alheri take jawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce, al-yaminul fajir ta tadkhul diyara balaqa. Rantsuwa akan ƙarya tana barin gidajen mutane fako, tana barin gidajen mutane kango. Ai tatruku diyara haraban, tana barin gidaje. Wato shi ɗan adam in dai zai sa yawan rantsuwa a rayuwarsa ko a sayar da sayarwa, to da ƙarshe rantsuwan nan sai ta ci shi. Ko shi da kai ana cewa a rantse da Alƙur'ani, tahziri ne. Abin da ake rantsuwa da shi Allah, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. To duk mutumin da zai dinga yawan rantsuwa, la tahlifan illa idza ayyatta ala mashi'ati mata halatta. Duk mutumin da ya fiye yawan rantsuwa, to zai lalace. Sai dai idan mutum ya zama lagawul yamini ne. Idan mutum ne lagawul yamini ne, shari'a ba za ta kama shi ba. Waye ne lagawul yamini ne? Rantsuwa wanda ɗabi'arsa ce. Ina za ka? Wallahi daga kasuwa nake, wallahi na siyo tattasai ne, wallahi tumatir ya yi tsada, wallahi albasa ma yanzu ta tashi, wallahi kaza, wallahi a ƙasa nake, wallahi na wannan ba shi ake nema. Shi wannan ɗabi'arsa ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yawan rantsuwa, kuma galibi hali ne na munafukai wanda suke yahlifuna billahi ma qalu da makamantan wannan. To manzala a cikin fasaha da za mu ajiye a nan, ita za mu ta ƙarshe a cikin wannan littafi, sai a wata mahaɗa, tunda ana haɗuwa kullum. Za mu kwana a inda manzala ya ce, sayyidul qaumi khadimu. Shugaban mutane in dai na gaskiya ne, wanda yake wahala da su, wanda yake shiga cikin damuwa. Shi sa manzon Allah mutawazil azani, kullum a cikin damuwar halitta yake manzon Allah. Amma in dai jagora ya zama shi alin ne, kullum sai dai ya ci a sama, ya zuƙi jinin mabiya kawai, to na ba shugaba ba ne. Jagora ya hidimta wa al'umma, Babbar hidimar da za ka yi wa al'umma, ka sada su da Allah. In mutum ya sada ka da Allah, ya gani ba bai ba. Sai dai kai ka dan bashi dan wani alakoro ko ba ka biya shi ba. Babbar hidima, ra'aitu a haqqal haqqi haqqal mu'allim wa awjaba wuzuzan ala kulli muslim laqad haqqa an yuhda ilayhi karama li ta'limi harfin wahidin alfadima. Babbar hidima a sanar da ke da Allah, a sanar da ke ganin girman manzon Allah. To nan kuma in an daga daga wani abu a damu da damuwarka, a farin ciki da samunka, to wannan duka al'amura ne na jagorori, kuma da aka yayi wannan. Haka ma annabi ya zo ya dora akan, ya dora mutane akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su, ya yi musu komai. Wannan sayyidul qawmi khadimun tana da faɗi da za mu same ta ma a jagororin mu na Afirka, musamman Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, ba da nema sayyidul qawmi khadimun, shugaban mutane shine mai musu hidima. Za mu tashi akan asihatu wal faragu ni matani. Allah za mu amfani da damar mu. Sai kuma za mu duba littafin Dawud Ahmadi a gurguje insha Allah, saboda yanayin lokaci. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammadin al-Fatih
lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq
wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi
haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai Islam ya ce yayin da Allah mamallaki na gaske ya ce ya fitar da hasken shugaban samanmu ya sanya shi halitta wacce za a iya gane ta, wacce take da jiki da jini da tsoka kenan, kuma ya nufin ta cikin wannan halitta saboda ranar falalarsa ya samar da ragowar halitta ta cikin karamcinsa da baiwarsa, sai ya tsage hasken manzan Allah, ya tsage hasken manzan Allah. Ba wani kalkin lahi nuru Muhammadin wa halala asalabin ladina kan islam. Ya tsage hasken manzan Allah tun kafin hijabai, kafin al'arshi, kafin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske ya zama ginshiƙi yana tasbihi ga Allah tun kafin huɗu anya, tun kafin al'arshi da kursi da shekara 200,000. Hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, ya ce manzon Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta hasken Annabi Muhammad kafin ya halicci sammai da gasai, kafin ya halicci al'arshi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم على حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kafin halicci al'arshi da hijabai, kafin halicci aljanna da wuta, kafin halicci duniya da lahira, kafin halicci annabi Adamu da annabi Shesu da annabi Nuhu da annabi Ibrahimu da annabi Sulaimanu da annabi Musa da annabi Isa, tun kafin haka da shekara 624 Allah ya halicci hijabai 12. Hijabin farko na kudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar na sa'ada, na shida na karama, na bakwai na manzila, na takwas na hidaya, na tara na nubuwa, na 10 na rufi'a, na 11 na ga'a, na 12 na shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah a cikin hijabul kudura shekara 12,000, yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama 11,000 shekara, yana cewa subhana alimin sirri wa akfa. A cikin hijabul minna shekara 10,000, yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul rahama, hasken annabi yana tasbihi ga Allah, yana cewa subhana ra'ufur rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000, yana cewa subhana man huwa da'ima la yazulu. A cikin hijabul karama shekara 7,000, yana cewa subhanal alimul hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000, yana cewa subhana zil mulki a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000, yana cewa subhana rabbil arshil azim.
A cikin hijabun nubuwa shekara 4000 yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haka nan a cikin hijabun rubi'a yana cewa shekara 3000 yana cewa subhanal malikil quddus. A cikin hijabun da'a shekara 2000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadim al-azali. A cikin hijabun shafa'a shekara 1000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'bud. Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan baitoci, wannan kasida mai baiti bakwai, wanda matsalar ɗinta ne kamar ya hadin ta bin zalali wa bi masarai ya hasu ko ta wani zuwa ƙarshe. Ibn Khadibi ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin baitoci guda biyu. Madala yana ya mutu wani kawai da shata adamin wal qawli lam tubla lahu agalabu. Mun fassara wannan. Shehu Ibrahim ya kawo baitoci da yawa a cikin wannan kasida ta sa, kuma saboda kallon zuwa lokaci a tara da zuwa wasu program da aka ce a baya wanda za a yi a nan gaba. An rawaita cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halitta komai, wato ya halitta hasken manzo Allah kafin komai. Daga sai na Umaru dan Khattab, Allah ya kare da gare shi, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da Sayyidina Umar cewa ka san ni ko waye? Amsa da ya ce bai san manzon Allah ba, Allah kadai ya san manzon Allah. Ya ce ni wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujada ga Allah haske na, ba dan alfahari ne ji manzon Allah. Yau mai ka san ni ko waye? Ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken da yake kawo nan hankula daga haske na, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'minai daga haske na, ba dan alfahari ba ji manzon Allah. Yau mai ka san ne ko wane wanda Allah saboda dalili ya tattara annabawa da manzanni ya ce idan ya turo su lallai za su imani da ni kuma za su ba da wasiyar zuwa na zamani bayan zamani. Alƙur'ani ya ce daga lokacin da Allah ya riƙe alƙawuran annabawa da na baku littafi da annabta, sai ga manzo ya zo wanda yake gaskatawa da abin da ke hannunku na daga alamominsu da sifofinsu, za ku imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suke furuci suka ce za su imani da manzon Allah, za su taimake shi. Allah ya faɗa daga mai faɗa ya ce kun tabbata da haka, zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda yake tantantacce na shine Ahmad, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, shine rigar Allah akan halitta gaba ɗaya. Ko mu wannan alƙawari? Annabawa suka ce sai mu wannan alƙawari. Allah ya ce to ko shaida ina daga masu shaidawa, duk wanda ya da baya ya fita daga da'irar biyayya ga Allah. Annabawa ba masu fita bane daga da'ira ta Allah. Bari dai mu ake gayawa ya zama na sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisi nan daga sai na Jabir bin Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa wata rana ga ni ga manzon Allah, sai nake cewa ya Rasulullahi, na ba da fansar babata da babana, ko ga mu da farkon abin da Allah ya halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabir, hakika Allah ya halitta hasken annabin ka ne ga komai, wannan haske ke kewayawa a gurin Allah a wannan yanayi, ba lokaci, ba yau, ba ko ba alƙalami, ba aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba farin wata, ba mutum, ba aljan. Yayin da Allah ya so ya bayyana da hasken manzon Allah, wato bayyana halitta kenan, sai ya kasa wannan haske gida huɗu. Kasan farko ya alƙalamin kudura, na biyu ya lawul mahfuz, na uku ya al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu: na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halicci wato kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu: na farko sammai, na biyu ƙasai, na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu: na farko hasken magane na mu'mine, na biyu hasken zukatan da yake cikin ma'arifa ta zukatan mu'mine, na uku ya daidai halicci hasken daidai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi Islam ya baitoci guda biyu yake cewa dukkan salati da ɓangare su tabbata ga wannan abin zaɓi wanda aka fiye daga jama'a farare. Allahumma salli ala
سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi da halicci annabi Adamu, sai ya halicci annabi Adamu da ƙudurarsa.
Ya girmama Annabi Adam, ya saba masa dukkanin girmamawa, kuma ya busa masa rai, ya umarci mala'iku su gaida Annabi Adam bayan ya aje hasken manzon Allah a wurin Annabi Adam. Mala'iku sun tsaya bayan Annabi Adam sau sau suna kallo zuwa hasken manzon Allah, suna jin daɗi. Annabi Adam yake cewa, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya baya na sau sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne ya zuwa hasken Annabi Muhammad wanda zai fitar da shi daga ranar da kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya riga alfarma a da masa da hasken manzon Allah yadda zai dinga gaba da gaba da mala'iku. Aka yada wannan haske goshin Annabi Adamu yana yin haske kamar rana, mala'iku suna kallo suna jin daɗi. Annabi Adamu ya sake roƙon alfarma a da masa da wannan haske a gaban da zai dinga ganin wannan haske. Aka dawo da wannan haske na manzon Allah dan ya manomi wanda ake tasbihi. Idan Annabi Adam yana tasbihi, wannan dan yatsa ma yana tasbihi. Annabi Adam ya ce da Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya riƙa alfarma a sa shi a jikin ragowar ɗan yatsu. Sai aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
لما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka dai wannan haske bai gushe ba, yana cirata daga tsakani na mazaje da zuwa mahaifa ta mataye, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim baladin Allah zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Babu wata mahaifiya wadda za a ci hasken maza Allah ya ta mahaifarta sai tsarkakakkiya wadda za a ce ba taɓa lalata ba, saboda tsarkake sirrin manzon Allah tun daga Annabi Adamu zuwa Sayyidi Abdullah, tun daga Nana Hawwa'u zuwa Sayyida Amina, tsarkakewa gare shi. Annabi ya ce an aiko daga cikin tsarkakan 'ya'yan Annabi Adamu zamani bayan zamani, babu wani gida dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin mafi tsarkinsu. Shi sa Imamu Busiri waɗannan baitoci yake cewa ba ku gushe ba daga koyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye maza da mata, ba wani yankewar annabi da zai tafi sai ya ba da labari. Duk annabawa manzanni sai sun ba da labarin ta. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a cikin wani dare a farfajiyar harami, sai ya ga sarƙoƙi suna fita daga gare shi. Waɗannan sarƙoƙi guda huɗu ne, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya mai ganye limlim, ganyen yana haske. Amma dukkanin ahalin sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan ganyen bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzon Allah sai ya tambayi masu fassarar mafarki, suka ce idan har mafarkin ka ya gaskata, wanda za a yi imani da shi sama da ƙasa, shi zai fita daga rabanka, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya fitar da wannan haske daga jikin Sayyidi Abdullahi, sai ya buɗe zuciyar Abdullahi domin ya yi aure. Bayan mataye kyawawa mawadata sun nemi ya aure su, ya inganta akwai wata Bayahudiya da ta ga wannan haske a goshin mahaifin manzon Allah, ta ce ka zo ka afka gare ni, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi na raƙuma 100. Ya ce a'a, da in yi aikata haram gara mutuwa. Bayan halal ba ta gagara ba, zan nemi bayyanarta. Ɗaya yana kare addininsa.
Da iman da mutuncinsa ne, to ya kike nema na da wannan lalata? Mahaifin manzon Allah ya faɗa a wata rana ga mahaifiyarsa, ya ce ina so ki nema mini ɗaya wadda zan aura a cikin rayuwar dangin Larabawa, ma'abociyar kyawu da kamala da jamala da kurjini da dangi maɗaukaki. Sai ta ce Allah ya maka albarka ɗana. Sai aka duba 'ya'yan Larabawa na wannan zamani, babu wanda ta ƙayatar da ita sai Sayyida Amina. Aka nemo wannan aure, aka yi auren kuma aka tare a cikin watan Rajab. Sayyida Amina ta ɗau ciki da manzon Allah, shugaban farko da ƙarshe kenan. An karɓa daga Sa'adu ɗan Abdullahi a Tuturi, Allah ya kare da gare shi, ya ce yayin da Allah ya nufin halittar hasken manzon Allah a cikin Sayyida Amina a dare ne a watan Rajab kuma daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu da ya buɗe aljannar Firdausi saboda murnar zuwan manzon Allah. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa yana cewa ku saurara, hakika haske abin taskacewa wanda annabin shari'a yana cikinsa ya tabbata a wannan dare a cikin Sayyida Amina, kuma halittarsa za ta cika a cikin Sayyida Amina. Zai fito da zuwa ga mutane yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓa hadisi daga Ka'abul Ahbari, Allah kare da gare shi, cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin faɗinta, ana cewa da halitta ku saurara, hakika wannan haske abin ɗorewa wanda manzon Allah yake cikinsa a daren nan ya tabbata cikin Sayyida Amina. Aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Sai aka wayi gari gumakan duniya duk sun kikkife. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da wahala da bala'o'i, sai Allah ya yaye musu, ya kawo musu amfanin gona da 'ya'yan itatuwa masu albarka. Suka sanya wannan shekara shekarar walwala da buri. An karɓi hadisi daga Abbas dan Abdullahi dan Abbas, yake cewa ya kasance daga cikin alamomin ɗaukar cikin Sayyida Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ta firici ta magana. Dabba ta kalli dabba ta ce ke na rage miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da Muhammadu Rasulullahi, kuma shine fitilar duniya, jagoran duniya, fitilar mabiya duniya. Ba wani gado da gana don mai mulki sai da wannan gado ya kai saboda annabi ya taho. Dabbobin gabas suka yi yamma suna bishara, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu suna bishara. Haka nan dabbobin cikin ruwa suna bishara. Haka abin ya kasance a kowane wata daga watannin da manzon Allah yake ciki, sai an yi kira a sama da ƙasa ana cewa ku yi farin ciki, hakika bayyanar baban Kasim mai gamammiyar albarka ta kusata. An karɓa daga sashen malamai, sai guda Amina ta ce ta ba da labari a cikin abin da ta gani yayin da su ciki da manzon Allah a cikin watan Rajab, ta goma mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa ladai da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce da shi kai kuma kai wane ne? Sai ya ce ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce to me kake nufi? Sai ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Bani Rabi'a da Bani Mudar. Sai da Amina ta ce da wata na biyu ya shiga da ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Nace to kai wane ne? Yace ni ne Shisu. Nace me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani da hadisi. A wata na uku da ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya annabin Allah. Nace to kai wane ne? Yace ni ne Idrisu. Nace me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Nuhu. Nace me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. Da wata na biyar ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace to kai wane ne? Yace ni ne Hudu. Nace me kake nufi? Yace ke farin ciki ya Amina, hakika kin bai ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alƙawarin alama ga kafirai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya alamar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Ibrahim badadin Allah. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin bai ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai wani mutum ya shigo zuwa gare ni Yana cewa amince tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Sai na ce wane ne kai? Ya ce ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe ni da yanka babba. Na ce me kake nufi? Ya ce ke farin ciki ya Amina, hakika kin bai ciki da annabi mai rinjaye kyakkyawa. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce me kake nufi? Ya ce ke farin ciki ya Amina, hakika kin bai ciki wanda zai za a saukar da Alƙur'ani. A wata na tara, watan Rabiul Awwal kenan wanda ya gabata, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya cika mutum manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka. Nace ke wane ne? Ya ce ni ne Isa ɗan Maryam. Na ce me kake nufi? Ya ce ke farin ciki ya Amina, hakika kin bai ciki da annabi abin girmamawa wanda yake abin kamba darajarsa. Hakika haka wannan abubuwa suka dinga kasancewa a lamarin sirrin manzon Allah. Ibn Ishaqa ya rawaita hadisi cewa sai da Amina ta ce bata gane ta ɗau ciki ba domin bata samu laulayi ba ko ciwon jiki. Kadai dai ta gabata yin al'ada ne. Sai wata rana tana tsakanin bacci da faɗake, sai wani mutum ya bayyana gare ta wa abin da ake kira waƙi'a. Ya ce shin kin san kin ɗau ciki kuwa da shugaban halitta? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa ya bayyana gare ni yake cewa in kin haife shi kice kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. Yana daga cikin girmama manzon Allah, a shekarar da aka zo cikin sa ba a haifi mata ba, duk maza aka haifa. Akwai maganar girgizar katangun Kisra a cikin watannin haihuwarsa, a watan farko kenan. A wata na biyu kasantattu sun cika da bishara. A wata na uku ƙoramar wata ta tsaya ta daina gudu. A wata na huɗu sirrika koyayyu suka bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar sai ƙoramar wata ta kafe karkam. A wata na shida wutar Farisa ta mutu. A wata na bakwai katangun Kisra suka faffaɗi, wato zankwayen kan sarki, kan gidan sarkin kenan, kuma kambin kansa na sarauta ya faɗi. Sai a wata na takwas bakin cikin shi sarkin ya yawa, yadda muke tambayar malaman Yahudawa da bokaye me dalili, suka ce haihuwar ɗan Adana da ke ta kusa, kuma shine annabin ƙarshen zamani wanda za a saukarwa da Alƙur'ani, yana da alama daman a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafai na annabawa, kuma shi za a baiwa Alƙur'ani a farkon dare da watan Rabiul Awwal. Farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na biyu an ba ta bishara da samun goyi. A dare na uku an ce da ita ta ɗau ciki wanda zai tashi da godiyar Allah da kirari ga Allah. A dare na huɗu sai ta yi tasbihi na mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccin ta yana ƙara mata bishara dangane da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan annabi maɗaukaki. A dare na shida sai dukkanin farin ciki ya cika gare ta, bai yanke wannan farin ciki da ya rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya cika gare ta, wadatuwa ta lulluɓe haka. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da murna yana kira yana ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara kuwa sai arzuka suka bayyana da wadata. A dare na 10 sai ji amo na mala'iku suna kirari da tasbihi da yabo ga Ubangiji. A dare na 11 dukkan wahala da gajiya suka bar Sayyida Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar abin da ke ciki ne zai zo. A lokacin da naƙuda ta zo Sayyida Amina ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farin tsuntsu ya shafi gaban zuciyarta, sai dukkanin tsoro ya kawo gare ta. Aka zo mata da abin sha fari, ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya kuma kyawawa ne irin 'ya'yan Bani Abdulmanaf sun zira mata ido. Ta ce a'a, to a nawa kusan da ni? A wata riwaya ɗaya ta ce kada ki damu, ni ce Asiya matar Fir'auna, wancan mumina kenan da aka yi mata gida a aljanna. Wannan kuma na Maryam ce, mahaifiyar Annabi Isa, wato Maryam yar Imrana kenan. Wargowar kuma hurul ini ne suka zo karɓar manzon Allah. Sai da Amina ta ga abin shimfiɗawa da ake kiransa dibaji fari, an shimfiɗa shi da kayan sama da ƙasa. Sai Allah ya yi mata hijabi, ta ga mala'iku da siffan mutane da fararen kaya, a hannunsa akwai finjal, ‘yan kofuna ne ƙananu na azurfa ko kwamfutoci, domin ibrik yana ɗaukar ma'ana biyu, ko dai ƙaramin kofi ko buta. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Sai waɗannan tsuntsaye bakunan su na zama su ne Fukafukansu na yakutu ne. Sai da Amina ta ga gabacin duniya da yammaci, ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya an kafa ta a gabar tutar kenan, ɗaya an kafa ta a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama ta, sai ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga dogon kokuna masu girmamawa da wanda mutane da aljanu da halittun Allah duka suke girmamawa, shi ne sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alaikum ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من أحب الله والتبع.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليك يا من يدفع أمور أول نفسه في سابق الأمر ونبا.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المكرم المبرور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المهدي المشكور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريد المسرور.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الوحيد الجامد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم العبد الجاهد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السرير الماجد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناس العابد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع والخاضع.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناس والصالح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح والخاتم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والله.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والجناح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الإنس والعناية.
Sallallahu alaihi wa ala وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهدوء والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحسن والمدر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطول والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت دلال غلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوفي والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والهراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
جماعة جماعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بكلمة السعادة ويوفقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار الأذى وزفيرها شديد الحر والحراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
جماعة جماعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Kowa ya shiga wajen addu'ar abin da yake nema a wurin Allah. Allah ya shiga cikin lamarin mu, Allah ya bar mu da ƙaunar manzo Allah. Allah ya bar mu da ƙaunar Ahlul Bait Rasulullah da dukkan sahabbansa da dukkanin matayensa. Dukkanin waliyai na Allah, masoyan manzo Allah, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da sauran shahannan mu, Allah ya saka musu alheri. Duk masu bukatu a wannan mawkifi, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ya kawo mana ɗauki cikin dukkanin al'amuran. Allah ka ba mu nasarori, Allah muna tawassuli da manzon Allah. Allah ka bai wa Kano ci gaba, ka ba ta nasarori, ka ba mu dukkanin abin tsoro da abin da zai kawo tadi, Allah ya kawar da shi alfarman manzon Allah. Allah ka rangwanta mana cikin tsadar dukkan nan da ake fama da su, ka lamunce wani ababen biyan bukatun mu na rayuwa domin manzon Allah. Su waɗanda suka asasa wannan maulidi mu ne dai da zama da Bello zama da Abdurrahman da sauran yan uwa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ya biya masa dukkanin muradinsa, maza da mata. Masu neman haihuwa, Allah ya ba su ƴaƴaye nagari, mazajen su ko mata su. Masu neman aure, Allah ya ba su mata nagari. Masu neman mazajen aure, Allah ya ba su maza nagari. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, Allah ka fitar da mu daga firgici, ka fitar da mu daga tsoro da barazana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka isar mana alfarman manzo Allah. Ga mai garin mu dagaci na Kakuri, wanda dukkanin wannan haraka da shi yake masoyi ne na sayyidina Rasulullahi da waɗanda suke raka shi.
Kuma da waɗanda suke raka mu, Allah ya saka kowa da alheri. Wannan nahiya ta mu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata istidraki a cikin ƙaunar manzon Allah, ya ƙara mata istidraki cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Malam Idris wanda ake wannan maulidi a wannan ƙofar gida, Allah ya ji kan Alhaji Aliyu, Allah ya ji kan Alhaji na kawo da duk waɗanda dai aka rasa. Kuma Allah ya ji kan iyayen mai gafarta musu, da ƴan uwan iyayen mu Allah ya musu rahama. Kuma sai na Rasulullahi. A wannan taro kowa da nasa kabari, Allah ya jaddada masa rahama. Matasa ɗan zawiya, Allah ya ƙara musu arziki da albarka a cikin kasuwancinsu da neman su da aikinsu. Amma duk wanda ya halarci wannan wuri a farma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan miƙa mu magana ga Malam Abdulrahman da yan Malam Idris ɗin ga sarki wurin da kuma sauran waɗanda zai zamana sun yi mana addu'a saboda lokacin ya danno.
Sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wanda biya zo wannan wajen, Allah ya faranta masa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai dai sai ka kusa zuwa sai a bi ka Allah.
Alhamdulillah yan uwa, mu ba mu da bakin godiya gaskiya. Allah ya fi mu yaba, Allah ya fi mu yaba. Kowa da bukatun sana alheri a duniya da lahira, Allah ya biya masa. Allah ya saka kowa da alheri. Yadda aka zo lafiya, muna fata Allah ya komar da kowa gidansa lafiya. Shaida Allah ya ƙara lafiya, Allah ya dafa masa. Dukkanin abokan tafiya Allah ya dafa musu. Mai garin mu Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya. Albarkacin annabi, albarkacin alƙur'ani. Ga manyan manyan abokanmu irin su Liman Malam Salihu, su Alhaji Ibrahim, ga dai kowa da kowa, duk kowa da ya zo babban bako ne da sunansa da ainihinsa. Allah ya saka kowa da alheri. Insha Allah ta'ala zan miƙa abin magana ga ainihin dagacin mu ya gaisa da ainihin talakawansa. A Allah bai.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashek Malam Aminu Mai Diwani, a gafarta Malam Abdulrahman da kuma masu dafa musu, malamai da limamai da manya-manyan jama'a na wannan wuri mai albarka da kowa da kowa, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Duk da dai mun zo akwai wani lokaci, mun taho ne daga wani maulidin da Malam Tijjani, amma dai mun yi farin ciki ƙwarai da gaske don kuma tarar ba a kammala ba. Malam, Allah saka da alkhairi. Malaman nan guda biyu da kuma dukkanin masu dafa musu, Malam Aminu Mai Diwani da Malam Abdulrahman, da masu dafa musu irin su Liman Malam Sale, su Malam Idris, su ma Musa Na'ibi, malamai dai ga su nan dai birjik masu haskaka mana wannan yanki ɓangaren addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muke sauraron su, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ubangiji ka ba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da yadda na zo na ga ko da yaushe ne dama ina ta jama'a haka, kuma alhamdulillah sai na ga yanzu ma an ci gaba. Allah ubangiji ya saka kowa da alkhairi, kowa ya zo wannan guri, Allah ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Malam Ishaqa zai mana addu'a, sai shi Malam Ibrahim ya hatama. Akwai maulidin da za a yi nasa ranar Laraba, ba ta jibi ba, saura kwana 9 za mu zo za a irin wannan maulidi a zawiyarsa a can garin Doka, Doka cikin gari, don kada manta insha Allah. Sai malam ya cika.
Allah ka roƙi Allah ka amsa. Allah ka yi mu lafiya da zama lafiya. Allah ya saka da alheri. Duk wanda suka gunna, Allah ka da su gida lafiya. Allah ka ya dukkan muradanmu. Allah ka haɗa mu cikin ladan. Allah ka ba mu cikin sirrin wajahar. Allah ka kiyaye mu, kiyaye wato ainihin ahalinmu. Daga nan ma Allah ya saka mu da alkhairi. Kuma ka damu rayuwar mu, Allah ka yaye mana. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulmai. Sharri ya gudu da kare makin, Allah ka magance mana. Allah ka magance mana.
Allah ka riko da hannayenmu, duk abin da ya fi mu Allah ka fi ƙarfinsa. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعريا وكشف عنا المسلمين ولا مال في غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا لا تزغ قلوبنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.